Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna kira ga 'yan uwa, duk wanda ya zo kan wannan bidiyo, da Allah ya sharing dan al'umma su san matsayar da muke ciki ko kuma abin da ke faruwa. Dan da yawa mutane suna kira na a waya, to ba zai yi kowa sai na ɗaga wayarsa na bashi amsa ba. To wanda ya sa ne yanke wannan shawarar mu yi bidiyo. Abin da ke faruwa shine game da takarda da aka wayi gari da ita daga gwamnatin Katsina don kiran Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zuwa muƙabala. To abin da suka faɗa a takardar shine muƙabala, kuma kowa ya san me muƙabala take nufi. To muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alkur'ani da ke Najeriya duka. Wannan shine matsayin mu mabiya Alkur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye, amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Midiya, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yadda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yadda da ita, wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo, su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta bamu wannan damar, mun amince kuma mun yadda aka kuma akan ta muke. In aka saba wannan dokar, ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalan da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su 'yan Izala da suka kai ƙaranmu, ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Ƙaran nan da suka kai ana magana ne ta addinin Musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan Shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan Izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya Alkur'ani musulmai ne. To mun yarda a kawo alƙali ɗaya daga Izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yadda ɗan Izala ne, duniya ta yadda ɗan Izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga Shi'a, sai duniya ta yadda ɗan Shi'a ne, kuma Shi'a ta ayyana ɗan Shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Kur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin wannan ba za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna a matsayin alƙalai, kuma za a ayyana su kafin ranar muƙabala su wa'annan. Kuma ba mu yarda a kawo wanda ba ruwana ba. Dan aka ce za a kawo wanda ba ruwana, zai iya yiwuwa a kawo wani yana da wata aƙida ɓoye, mu ba mu sani ba ko su ba su sani ba. Dan haka cin da abu ne ya danganci addinin Musulunci, to ɗariƙa da Shi'a da Izala da mabiya Kur'ani dukkan haƙƙinmu ne, tunda magana ake ta Musulunci. To za mu shiga muƙabala akan wa'annan abu guda huɗu. Sai an ayyana wa'annan alƙalai guda huɗu kafin lokacin muƙabala: ɗaya daga ɗariƙa, ɗaya daga Shi'a, ɗaya daga Izala, ɗaya daga mabiya Alkur'ani. Wa'annan su ne alƙalan da muka yarda da su na farko kenan. Sannan kuma mutanen da za su shiga wajen muƙabalar ƙalubalantar Malam Yaya, in dai mutum ɗaya ne, to zai zauna da Malam Yaya ɗaya. In suka kai biyu, to mu ma za mu ba da biyu. In suka ba da uku, za mu ba da uku. In suka ba da huɗu, za mu ba da huɗu. In suka ba da 10, za mu ba da 10. Daidai yawan su da suka zo suka zauna, daidai wannan yawan mu ma za mu zo mu zauna a wajen wannan muƙabala. Wannan shine abin da muka yarda da shi, kuma a kansa za mu shiga wannan muƙabala. Sannan ƴan uwa, kuma muƙabala aka ce za a yi. Malam ya karanta hadisai, ya ce wa'annan hadisan suna cin mutuncin Annabi, kuma wa'annan hadisan suna ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Don haka in an je zaman muƙabala, ba tambaya da amsa ba ce, zai karanta wa'annan hadisan, su kuma sai su kare hadisan, su faɗi ayoyin da hadisan suka fassara, su faɗi ayoyin da wa'annan hadisan suka bayyana. Shi kuma ya zai faɗi ayoyin da wa'annan hadisai suka ƙaryata. Wannan shine zaman muƙabala. In suka tuhume mu, za mu tuhume su, dan dokar da ta ba su dama su tuhume mu, wannan dokar ta ba mu dama mu tuhume su. Don haka zaman muƙabala da za a yi ba zama ne za su tambaye mu ba za mu tambaye su ba, ba zama ne za mu kare su ba za su kare ba. Yanda aka ba mu minti 10 su tuhume mu, haka za a ba mu minti 10 mu tuhume su. Haka za a tafi da muƙabalar, kuma sai gwamnati ta tabbatar mana akan wannan tsarin za a yi muƙabala. In dai ba a wannan tsarin ba, to ba za mu shiga muƙabala ba. Wannan shine magana da yawun mabiya Alkur'ani duka na Najeriya, ba ma na Katsina ba, dan ina wakiltar su, ina magana da yawun su ne. Yan uwa, ku yi mana sharing. Wannan shine. Sannan cikon magana.
Za mu shiga gun muƙabala tare da lauyoyinmu. Wannan shine ƙa'ida da doka ta yadda. Za mu zo kare kanmu da lauyoyi, don doka ta yadda in ana tuhumar ka, ka zo da lauyoyinka, su ma an za su zo da lauyoyinsu su zo. Wannan shine matsayinmu. Muna kira ga 'yan uwa ku yaɗa wannan bidiyo. Wannan shine matsayinmu, kuma za mu rubuta takarda, za mu kai wa gwamnati, ko kuma takardar za ta isa zuwa gwamnati in Allah da gobe, sai an ayyana mana wa'annan abubuwa. Na farko, adadin midiyan mu, adadin midiyar su, adadin yawan su, yawan adadin mu, yawan tambayar da suke mana, yawan tambayar da za mu yi musu, sannan yawan lokutan da aka ba su, yawan lokutan da za a ba mu. Za mu shiga waɗannan muƙabaloli akan wannan tsari. Sannan kuma sai an gaya mana alƙalai a rubuce kafin lokacin muƙabala. Ba za mu yarda da sai ranar muƙabala a kawo mana wasu a ce su ne alƙalai ba. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Idan mu kar yake a buɗe, duk tugumar da kuke so ku yi mabiya Alkur'ani, muna da irin ta za mu yi muku. Da haka mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci a ƙasa, kuma duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna ba. Duk wanda ya ce kuma a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Wannan shine tsarin gaskiya. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.